A maganar tsaro da muke ta kira, mana cewa yaƙi ba zai warware matsalar nan ba sai ta hanyar sulhu, saboda an gwada yaƙin nan mafi ƙaranci shekara 8, ya ci kuɗi. Ba maganar billions of naira ake ba, maganar trillion ake. Ko yanzu aka ce maka majalisa za ta ware kuɗi akan harkar tsaro, to akan ware kaso mafi yawa a matsayin shine tsaro ga ƙasa. Kuma na faɗa na ce Janar Christopher Musa ya je majalisa kwanan nan ya faɗi cewa 70% na matsalar tsaro a ƙasa, su a matsayinsa na sojoji suna iya maganin 30 ne kaɗai. Ya ce 70 dole yana da alaƙa da samun nagartaccen shugabanci a ƙasa ne. A majalisa ya je wannan bayanin. Muka ce ya kawo maganan shi kansa a matsayinsa na janar na soja, allowance ɗinsa ɗin uniform aka yi shi 1,500 ne. Kuma abin da aka faɗa cewa har yanzu akwai ƙananan sojojin da albashinsu bai kai naira 50,000 ba a Najeriya, abin da ko buhun shinkafa ba zai siya ma ba yanzu. Wasu saboda ba su suke zuwa yaƙin nan ba. Faɗa min yanzu waye nan gurin za a ce za a ɗauke shi akan abin da bai kai 50,000 ba, kuma in ya tafi ran shi zai tafi ya tafi ko ɗan shi, sai dan kishin ƙasa. Ko wannan an riga an baro shiri tun nani yawa, an cire wa mutane kishin ƙasar, sai dai kowa kansa yake wa kishi. Saboda abin da zai gina ka ko zai rusa ƙasar za ka yadda da shi, shi kenan. To muna cikin wannan magana, mun faɗa, mun faɗa, kuma za mu ci gaba da faɗa. Ita kanta hukumar soja za mu kira zuwa gare su. Na san yau kun waye gari kun ga ana maganan cewa jirgin sama ya yi kuskure, ko kuwa wanda daga baya ma an ce kaman ko suna karyatawa ne. To an dai san cewa har yanzu dai bandit dai ba su yi ƙarfin da suka mallaki jirgin sama ba a Najeriya, haka ne? To 'yan maulidi sun je suna maulidi, an je an jefa bam ya kashe sama da mutum 30 a nan jihar Kaduna abin ya faru, wanda ita gwamnatin jihar ƙauyen Tudun Biri ko kusa da nan ka gani sama da mutum 50 ko. Ita gwamnatin jihar Kaduna an ce ta fitar da takarda ta yadda cewa abin ya faru. So ayyan kana dai ku fahimci haɗarin yaƙin nan. Yanzu 'yan bindiga su kashe, 'yan sa kai su kashe, jami'an tsaro a samu kuskure su yi mai su kashe. Da duwa ake kashewa, eh? To kuma su mutanen garin nan fa da muke cewa ai sulhu don maslahar su su zauna lafiya, su ne wani kuma zai zo zage ka fa, eh? Ka gani? To ta yaya za a yi a ce mu ba ma kuskure ne a matsayinsu na mutane za su iya yi? To sun an ce, ni na gani a BBC ɗazu kamar ita hukumar soja tana nisanta kanta da abu, eh, cewa ba su suka yi ba. Kaga san dama irin wannan in abu ya riga ya faru, ko ma su suka yi ko dai ba su suka yi ba, babu dai wanda ke musu cewa bam ya tashi, kuma ba mai musu cewa an kashe mutane. An yadda bam ya tashi, kuma an yadda an yi me, an kashe mutane. To wannan mu ita muke magana, an fahimta ai. Shi Janar Christopher Musa, a abin da ya bayyana matsayinsa na chief of defense, wallahi yana iya ƙoƙarinsa, tun da ɓangare-ɓangare ne, duk da shi shine shugabansu gabaki ɗaya, amma wannan abin ya shafi ɓangaren abin da ya shafi sojojin sama ne ko Air Force ne. So tuma sun ce suna ƙoƙarin nisanta kansu da wannan lamari, cewa ga yadda wannan karatu yake. So mu ba ma cewa a'a, su ba mun sun suna iya ƙoƙarinsu, don wannan abin yana ɗiban rayukan kowa a ciki. Amma ku duba ku gani yadda hari ma idan za a kai baya mai jirgi baya tantancewa wani irin taro ne ko ina za a kai hari. Kuma irin wannan mistake ɗin ai kun san ba wannan ma wal ma kuntu bi da aminar rusuli, ba wannan ba ne farko ai. An shayi ya sha faruwa.
So shi yasa nake faɗa muku, yanzu kwanan nan fa ana cikin wannan yanayi, sai ga wani gwamna daga cikin gwamnonin yankin nan ya ji ya ɗibo 'yan sa kai, wai ana musu training. A wajen da ya je yana ƙaddamar da bayani, wai yana ce musu wai wannan aikin su dagi, aljanna za a samu. A ranka ya daɗe, wallahi tallahi, in dai irin 'yan sakan da na gani ne a wani guri, a nuna wannan a ce shine Fir'auna, wannan shine Hamana, wannan waye, daga ƙarshe su gama su yi wa kansu kirari su ce su ne arna masu tarikus salati. Billahi allazi la ilaha illahu, in dai irin waɗannan 'yan sakan ne da ko cikakken tauhidi ba su da shi, wasu mushrikai ne, na rantse da Allah, in kuka haɗu da ɗan sa kai ya kashe ku, wallahi wuta. Ɗan bindiga kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga nan sai wuta. Bala'i ne kan bala'i. To shi Your Excellency da yake cewa wa'annan idan an kashe su aljanna za su tafi, lala shi bai san aljannan ne? Yan uwan shi da dangin shi da kowa ba mai san aljannan ne? To yanzu dan Allah, me yasa abin da yake na mukami ne a gwamnati sai ya janyo ulaikal muqarrabuna, su waɗannan da aka ɗauko su dan ai aikin sa kai ba a sa su ba? Wannan shine abin da muke so kan mutane ya buɗe, ku gane cewa ana fi wasa da hankalinku, sannan rayukanku ba a ɗauke shi a wata tsiya ba. Idan aljanna ne, ai mun san Allah da ya ce in an yi jihadi za a samu aljanna. Dala manzan Allah a baya yake a harkar jihadi ko a gaba yake? A to ranka daɗe, sai ka ce kana ce mu wasu kawai su dage, wannan abin jihadi ne, wasu ko kyakkyawar aƙida ba su da ita ma. Eh, ka gani, sai ka ce wai aljanna za su tafi. Ai kai kamata ka fara shiga gaba, sa tarar da kai aljanna, sa zo daga baya kafin ka zo. Shi ne fa abin da ke faruwa fa. Eh, to abin da nake so in faɗa ma mutanen gari su sani, kun ga rigiman nan, kak ku bari a juyar da ita gwamnati ta zara hannunta. Wallahi duk lokacin da aka bar mutane aka ce kowa ya ɗauki makami ya kare kanshi, akwai matsala. Lala ku faɗa min, wani gwamna ne ko sanata kuka gan shi riƙe da bindiga don ya kare kanshi shi a karan kansa? Lala shi yake riƙe da makami don ya kare kanshi ko jami'an tsaro ke ɗauke da makami don su kare shi? Yadda fa yake da wannan haƙƙin na a ɗauki makami a kare shi, kai ma kana da wannan wa. To sai aka ce a'a, kai yanda kai ka ɗauki makami ka yi me? Shi me yasa bai ɗauki makami don ya kare kanshi ba? Lokacin da Boko Haram ta fara, ai in ba ku manta ba, jami'an tsaro suke wa ɗauki ɗaiɗai, har sai da ta kai a wasu guraren idan mutum zai fita aiki yana jami'in tsaro, sai ya ɓoye uniform ɗin, sai ya je gurin aiki ya sa, in ya gama ya yi mai haka aka ko haka aka. Daga sanda mutanen gari suka ɗauki cewa suna da gudunmawar da za su bayar wajen yaƙarwa Boko Haram, daga nan ne su kuma Boko Haram suka halatta jinin kowa, suka ce yadda za su kashe mutanen garin a jami'an tsaro, haka za su kashe mutanen wa. To yanzu illar da ke ciki wanda mutane ba su gane ba, idan aka ce ku ɗauki makami ku je ku kare kanku, mun faɗa dai mun ce aikin sakan nan da ake ɗauka akwai kuskure a ciki, saboda maganan side ɗaya ake la'akari da shi, su kuma ɗaya ɓangaren sun riga sun ɗauka cewa an ɗaiba tsammani a kansu, an ɗauka kawai su maɓannata ne, an halatta jininsu. To zai dawo talaka Bafulatani shi zai ɗauki makami ya zo ya kashe talaka Bahaushe, Bahaushe ɗan sa kai ya ɗauki makami ya kashe talakawa Bafulatani. Shikenan su kuma in rigimar ta ci gaba da ƙarfi ta ruru, to sai su dawo gefe, sai su zira muku wa, ya zira muku ido.
Sai inda aka ce an kai ɓannan ɓannan ta yi muni, sai a ɗan zagaya da mota, sai a muku Allah, sai a yi muku jaji, a yi muku waye, a yi muku waye. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen gari su yi hankali. Wallahi tunda ko ga mutanen nan su ba su yadda su ɗauki makami ba, sun yadda jami'an tsaro su kare ku, ku su ce su ɗauki ku ɗauki makami. Wallahi daga ƙarshe da zarar rigimar ta kunnu tsakanin Bafulatani da Bahaushe, to abin da zai faru, talakan Bafulatani ne zai yi ƙoƙarin sai ya ƙarar da talakan wa Bahaushe. Su suna gefe, babu ruwansu. Sau da haka mutane sai sun yi hankali wallahi da wannan abin. Kun dai ga irin wannan abin da yake faruwa a gurare mafi yawanci. Sannan maganar sulhu da muka yi, ai ba cewa muka yi ba dukkansu ne suka yadda cewa a zo a yi sulhu. Akwai waɗanda sun yadda, kuma ƙa'idar da Ƙur'ani ya faɗa cewa fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a. In aka zo zaman sulhu, wasu suka ce sun yadda, wasu suka ce ba su yadda ba. Waɗanda suka ce sun yadda, da su za amfani. Wanda ya ce bai yadda ba, ya za ka yi da shi? Sai dai ka bi wata hanya ya za ka kawo ƙarshen matsalarsa. Amma yanzu waɗanda suka ci sun yadda a yi sulhu, ina rantse muku da Allah, in dai za a yi sulhun nan ba asasi na yaudara da cin amana ba, Allah zai taimaki mutane, za a kawo ƙarshen matsalar. Yanzu na samu labari ta hanyar wani ingantaccen labari. Wannan wa'azin da muke a nan gurin, wani yana ganin kamar hayaniya ne, waye waye waye. Akwai wanda wallahi karatuttukan duk da ake yi, su manyan da kuke gani wanda suke dajin nan, wallahi suna hawa intanet kuma suna bibiyan mai ake. To shine wani ya turo min, wani bawan Allah ya ce min akwai wani da ya kama wasu, ya ce wallahi tallahi saboda wa'azin da muke wannan cewa su ji tsoron Allah, ya ce wallahi gashi nan sun kama wasu kuma za su sake su, kuma za su yi musu bidiyo, kuma wannan wa'azin ne yasa za su sake su. Kuma ya ce sakamakon wannan ya sa cewa wallahi duk inda suka je suka tarar da mutane masu rauni ba za su afka musu ba, saɓanin da don sun je su ba ruwansu. Don sun ce su da in ba nan da suka ji ina irin wannan wa'azin ba, sun ɗauka fa duk wani mutum a cikin gari in dai Bahaushe ne to maƙiyinsu ne. Haka suka ɗauka. Ka gani? To yanzu bindigan mutum nawa ta kasa karɓuwa? Eh, ba tana da yawa ba. Kuma kowannan 'yan matan da aka kama, insha Allah ku jira, da izinin Allah, sakamakon karatun nan da kira-kira nan da muke, za ku da izinin Allah, in Allah ya yarda, Allah sai ya sa albarkar da izinin Allah sai kun da an sallamo su. Haka muke fata. To shine abin da muke kira akan wannan. Saboda haka wannan shine wanda suka yadda a zo a yi sulhu, a zo a tattauna da su a yi sulhu. Kuma da izinin Allah ina muku albishir, in Allah ya yarda, da izinin Allah kwanan nan ita dai jihar Kaduna kan da izinin Allah za ku ji ta zauna lafiya in Allah ya yarda. In yanzu nan hanyar Abuja ɗin nan, da Allah malam, ba a samu sauƙi ba yanzu? Tsakaninku da Allah, yaushe rabon da ku da an ce an tara hanyar nan an ɗibi mutane? Dan Allah yanzu duk mutumin da ke bin hanyar nan yanzu ta Abuja daga nan zuwa nan, tsakaninku da Allah, kowane lokaci mutane yanzu na binta cikin aminci ko ba ta ciki ba? Dan Allah, shin asasin sulhun a zauna lafiya mutane ya zamanto hanyar nan kaɗai suna binta cikin aminci, dan Allah an samu sauƙi ko ba a samu ba? Da fa sai da ta kai fa hatta daga nan zuwa Zaria babu aminci ba. An yi wannan lokacin ko ba ba? An daga nan zuwa Zaria babu aminci. Wannan airport ɗin nan yanzu ba na daga cikin matsalar da yasa jirgi ya daina tashi ba a Kaduna. Eh, an yi lokacin da ranar kiri-kiri aka gan sun shigo airport da mashinan su ba da komai ba, sun danno, ga jirgi na ƙoƙarin tashi, ga suna ƙoƙarin dafe jirgi fa da rana fa. In ka zo kana magana, wani ko wanda bai ma san mai duniyar take ciki ba, bai ma san mai ƙasa take tafiya ciki ba, sai zo yana maka musu. To a ci gaba da musu addu'a, tunda dai a musu addu'a ta shiriya, a gwada a gani, dan shiryar su kaɗai Allah zai mu zauna lafiya. Ya ko kuwa ƙarfi kan abin da jami'in tsaro kaga ya yadda cewa akwai matsala, to kai da ba jami'in tsaro ba sai ka shafa ma kanka lafiya ba. Eh, kaga yaro ɗan ƙarami malam, ɗan shekara 10, an koya mai Yaushe ne muna tare da kai? Shekaran jiya ne. Akwai wani ASP na police da yake faɗa mana, ya ce Mopol, ya ce wallahi sai ka ga yaro ɗan shekara 10 a cikinsu tara, ba wai AK-47 ba, AA, wallahi ya iya harbawa. AK-49, bindiga AK-49 zai kwance ta ya haɗa ya harba. Kai kana nan da girman ka, an ce sai ka English da maths sannan bindiga za ta harbu. Ko me alaƙar harba bindiga da English da maths? Wallahu alam. Haka fa ake ciki ba. Eh, fitinan nan ta ci jami'an tsaro, ta ci mutanen gari, ta ci waye, ta ci waye. Tun da Allah ya faɗa mana a ƙur'ani ya ce wasulhu khairun, to baka da wani abu da za ka ɗauke ka kawo a madadin wannan, wallahi ya fi wannan alheri. Kuma ku duba ku gani, ko yaƙi aka yi tsakanin ƙasa da ƙasa ko tsakanin wata jama'a, daga ƙarshe in an gama yaƙin, hanyar da ake bi a ƙarƙare gaba ɗaya a dawo a zauna lafiya, sai an dawo an yi sulhu. Yanzu Isra'ila, ai mun ce ba ga nesa ba ga nan kusa ba, ba an yaƙin ba, an harba makaman, an yi rushe-rushen da za a yi, an kashe wayan da za a kashe, amma daga ƙarshe yaƙi ne ya warware matsalar ko sai da aka dawo kan teburin sulhu? Shi ne mana. Ga Boko Haram ko can ɗin sai da aka buɗe amnesty tukunna, sannan hanyar aka fara samun daga nan ne wanda duk zai bari ya dawo a masa orientation, a yi kaza, a yi kaza, sannan aka bari. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Mun fara littafi yau, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari sati mai zuwa a samu a ɗan bugu don wasu su ɗan samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.